Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Najeriya, shugabannin bangarori daban-daban na jan kunnen gwamnati game da taɓarɓarewar tsaro a arewacin ƙasar. Shugaba Trump ya ƙaryata zarge-zargen da tsohon mashawarcinsa ta fuskar tsaro John Bolton ya yi masa a cikin wani sabon littafin da ya rubuta. Burundi kuma ta yi sabon shugaban ƙasa, yau aka rantsar da Evariste Ndayishimiye bayan rasuwar Pierre Nkurunziza. A Najeriya, matsalar tsaro na ƙara taɓarɓarewa, musamman a yankin arewacin ƙasar. Hare-haren 'yan Boko Haram da 'yan fashin daji na daɗa janyo asarar rayuka da dukiya, suna kuma raba dubban jama'a da muhallinsu. Wannan ya sa mutane sun shiga zanga-zangar neman gwamnati ta ƙara hoɓɓasa don magance matsalar. Kuma a baya-bayan nan wasu mutane da ƙungiyoyi masu faɗa a ji irin su JNI su ma sun shiga yin kira ga gwamnatin da ta ƙara tashi tsaye don tunkarar matsalar. Ga rahoton Yusuf Ibrahim Yakasai daga Abuja.
Kira na farko ya fito ne daga ɓangaren ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam da ke ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi, inda ƙungiyar ta fitar da wata sanarwa tana Allah wadai da nuna damuwa da nuna halin takaici kan halin rashin tsaro da kashe-kashe da kai hare-hare da ake fama da su a arewacin Najeriya. Ƙungiyar ta ce ta sha kira ga gwamnati da kuma ba da shawarwari a ɓoye, da haka wannan karin ta fito fili saboda ta ga abin kamar an ki ɗaukar mataki, da haka take kira a ɗauki matakin gaggawa na kuma da zai kawo ƙarshen wannan kashe-kashe da ake yi. Kira na biyu ya fito ne daga ɓangaren wani dattijo arewacin Najeriya kuma wanda taɓa yin takarar shugabancin ƙasa, Alhaji Bashir Usman Tofa.
Na farko dai, kamar yadda ke ta faɗa, mutane da yawa sun yi magana akan wannan al'amari, kuma kusan gaba ɗayansu ba su nuna gamsuwa da yadda al'amura suke tafiya ba. Ba wai lalle lalle gwamnati ba ta yin wani abu ba ne, abin da take ne ko menene shi bai isa ba. Mutane da yawa suna ta yi, waɗanda suke da hali wanda za su iya tuntuɓar mutanen gwamnati ko shi kansa shugaban ƙasar. Zai iya yin wani abu kai, ko kuma abin da yake ya gamsu ya isa, ko kuma waɗanda suke yake sa su yi ɗin sun iya, ko kuma suna yi ko ba sa yi. Waɗannan su ne maganganun da za a iya tambaya a kai. Wannan hanya ta zanga-zanga ita ce hanya da take ta sarari. Zaɓaɓɓe ne, ɗan siyasa ne, kuma ya ce ya wuce a masa bore, me zai hana ya masa bore? Ai ba yanzu ba bore ake ba, zanga-zanga. Ai bore wani abu ne daban. Bore shine a fito a ce kawai sai ya sauka, ba a san sa. In so ko ta waye ko ta waral. To wannan ba shi ake ba, kuma ba a so a yi wannan. Tunda dimokuraɗiyya ake yi, an fi so a tafi matakinta, a bi ta a hankali har zuwa ranar da mutane za su iya yin bore amma da ƙuri'unsu.
To sai dai a nata ɓangaren gwamnati tana ɗaukar matakan da suka kamata, kuma tana samun nasara wajen karkashe da kuma kama su waɗanda ake zargi da kai har-haren nan.
Yusuf Yakasai kenan a Abuja. Za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Donald Trump ya mai da martani a husaci bayan ikirarin da tsohon mai ba da shawara ta fuskar tsaro a Amurka ya yi cewa shugaban ya nemi taimakon China don ya sake yin nasara a zaɓe. In ji Mr. Trump, sabon littafin da John Bolton ya rubuta yana cike da ƙarerayi kuma yana ƙoƙarin ganin ba a wallafa shi ba. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Mutum ne mai cike da cece kuce wanda tsatsauran ra'ayinsa kan manufar harkokin wajen Amurka ya sa shi saɓani da shugaba Trump a watanninsa 17 a matsayin mai bayar da shawara kan harkokin tsaron ƙasa. A yanzu wani rubutun farko da za a ce wani na kusa da gwamnati ya yi, John Bolton ya bayar da wani mummunan bayani game da tsohon mai gidansa a wani abin da ake ɗauka a matsayin littafin da Donald Trump ba zai so ku karanta ba. Da yake magana kan wani taro tare da shugaba Xi Jinping a cikin watan Yuni na 2019, Bolton ya zargi Donald Trump da neman taimakon shugaban na China kan zaɓen shugaban ƙasar Amurka mai zuwa. Ya rubuta cewa Trump ya roƙi shugaba Xi da ya tabbatar ya samu nasara bayan ya jaddada muhimmancin manoma da kuma ƙarin sayan waken soya da alkama da China ke yi idan China ta tabbatar ya yi nasara a zaɓen. Trump ya buƙaci China da a cewar Bolton ta sayi amfanin gonar Amurka iya yadda za ta iya.
A halin yanzu dai gwamnatin Amurka ta shigar da ƙara tana neman a hana fitar da littafin, tana zargin cewa yana ƙunshe da bayanan da za su haddasa illar da ba za ta gyaru ba ga tsaron ƙasa.
Wannan littafi na cike da bayanan sirri waɗanda ba za a yarda ba, kuma ya kamata tsohon mai bayar da shawara kan harkokin tsaron ƙasa John Bolton ya san cewa ba abu ne da za a amince da shi a saka manyan bayanan sirri daga gwamnatin Amurka a cikin wannan littafi da za a wallafa ba, abu ne da ba za a amince da shi ba.
John Bolton bai tsaya a nan ba, a cikin wata hirar talabijin a ƙarshen wannan makon ya bayyana wannan ra'ayi game da dangantakar shugaban da Vladimir Putin na Rasha.
Ina jin Putin na jin zai iya wasa da hankalinsa. Ina jin Putin na da kaifin basira kuma mai ƙarfin hali. Ina jin yana ganin baya fuskantar wani babban abokin hamayya a nan. Bana jin ya damu game da Donald Trump.
Da yake magana a gidan talabijin na Fox News, Mr. Trump ya mayar da martani akan tsohon mashawarcin nasa.
Ya saba doka, a sauƙaƙe, ina nufin muddin dai za a keta ta, wannan abu ne mai babban sirri, muhimmin bayani ne na sirri, kuma ba amince masa ba, abinda a halin yanzu ya fito baro-baro kuma ƙarara.
Ko da yake sukar John Bolton ta kasance kakkausa akan shugaba Trump, tashi ita ce ta baya-bayan nan a cikin jerin rubuce-rubuce da tunan sililin. Wasu ma na shirin biyo baya waɗanda za su yi nazari akan halayya da ƙwazon mutumin a fadar White House yayin da ake shirye-shiryen zaɓen shugaban ƙasa a bana.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani binciken da BBC ta gudanar ya gano cewa an samu ƙarin mace-mace aƙalla 130,000 fiye da yadda aka zata sakamakon annobar corona. An gano haka ne bayan an sake duba mace-macen da aka samu tun farko daga ƙasashe 27. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan mutanen da suka bar muhallinsu sakamakon rikice-rikice ya zarta na lokutan baya. Yawan nasu ya kai miliyan 79.5 a shekarar da ta wuce. Kashi 2 bisa 3 na 'yan gudun hijirar sun hito ne daga ƙasashe biyar, wato Syria, Afghanistan, Sudan ta Kudu, Myanmar da Venezuela. An rantsar da Evariste Ndayishimiye a matsayin sabon shugaban Burundi mako ɗaya bayan wanda ya gada, shugaba Pierre Nkurunziza, ya mutu haka nan kwatsam. Da a watan Agusta za a yi rantsuwar, to amma kotun tsarin mulki ta ce ya kamata a rantsar da sabon shugaban ba tare da ɓata lokaci ba. Ga rahoton Ibrahim Mishinyawa.
Sabon shugaban Burundi Evariste Ndayishimiye ya yi rantsuwar kama aiki a gaban ɗaruruwan 'yan ƙasar da manyan baƙi daga waje a filin wasa na Ingoma. Yayin rantsuwar ya sha alwashin kare bukatun ƙasar tun ƙarfinsa da kuma tabbatar da haɗin kan ƙasar. An harba bindiga sau 21 bayan da ya sa hannu kan rantsuwar a gaban mambobin kotun tsarin mulki su bakwai. Gwamnatin marigayi Nkurunziza, wanda ya amanna cewa Allah ne zai kare ƙasar daga coronavirus, bata ɗauki cutar da mahimmanci ba. A bikin na yau mutane ƙalilan ne suka sa takunkumi kuma ba kiyaye tazara ba. Ndayishimiye, wanda jam'iyyar CNDD FDD mai mulki ta zaɓa don maye gurbin Nkurunziza, ya lashe kashi 68 bisa 100 na ƙuri'u a zaɓen watan Mayu, kuma ya ga bayan yunkurin 'yan adawa na neman a soke sakamakon saboda zargin maguɗi. Zai yi shekaru 7 a wa'adin mulkinsa na farko. Gwamnatin Burundin ta ce Pierre Nkurunziza, wanda ya kwashe shekaru 15 yana mulki, ya rasu ne sakamakon ciwon zuciya a makon jiya. Ya bar ƙasar da aka mayar saniyar ware ta fuskar diflomasiyya, wadda kuma ba ta da hulɗa mai kyau da masu bayar da agaji. An zargi gwamnatin Nkurunzizar da keta haƙƙin bil'adama sosai da yin diran mikiya akan 'yan adawa da manema labarai da masu fafutuka. Bayan yunkurin juyin mulkin 2015, dubban 'yan Burundin sun tsere daga ƙasar, inda suka nufi sansanonin 'yan gudun hijira a ƙasashe makwabta.
Ta fagen wasanni kuma, Chelsea ta yarda ta sayi Timo Werner daga RB Leipzig kan kwantaragin shekara 5. Dan wasan gaban zai koma Chelsea a ƙarshen kakar wasannin Jamus a watan Yuli bayan an binciki lahiyarsa. Tun 2016 ne Werner yake taka leda a Leipzig din, kuma a wannan kakar wasannin ya ciyo musu ƙwallaye 32. To za ku samu dukkan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa mu kwana lahiya daga nan BBC London.